Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na dab da cimma nasarar sayen ɗan wasan Borussia Dortmund Jude Bellingham, sai dai tana son samun tabbaci daga matashin ɗan wasan na tsakiya na ƙasar Ingila mai shekaru 19 cewar zai yarda ya zauna a ƙarƙashin mai horarwa Pep Guardiola kafin ta sayi ɗan wasan. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta yi wa ɗan wasanta na tsakiya Alexis Mac Allister farashin fam miliyan 60 zuwa 70, amma kuma tana sa ran samun tayi fiye da haka kasancewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da sauran manyan ƙungiyoyi na zawarcin ɗan wasan. A nan kuma, ɗan wasan tsakiya na ƙasar Faransa Tchouameni na fafutukar samun gurbi a jerin 'yan wasan farko wanda za su fafata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda kuma aka bayyana cewar ƙungiyar ba ta da niyyar sayar da ɗan wasan bayan da wasu rahotanni suka bayyana cewar ƙungiyar na iya sayar da ɗan wasan. Sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ce ba za ta sayar da shi ba. Kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi ya ce ba ya tunanin Gavi zai ji daɗin tafiya wata ƙungiya ya ji daɗi, duk da cewa ɗan wasan matashi mai shekaru 18 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcinsa, sai dai yana ganin Xavi ɗan wasan ba zai ji daɗin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba har ya koma wata ƙungiyar da fafata wasanni, kamar yadda ya bayyana. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar Barcelona da Inter Milan sun gana domin tattauna a kan sayen 'yan wasansu guda biyu, ɗan wasa Franck Kessie na ƙungiyar na ƙasar Ivory Coast da kuma ɗan wasa Marcelo Brozovic na ƙungiyar ƙwallon na ƙasar Croatia, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Inter Milan suke son su canje a tsakaninsu. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta fara tattaunawa da ɗan wasan bayanta ɗan ƙasar Ingila Eric Dier domin ƙulla yarjejeniyar shekara 3 da shi, wato har zuwa shekara ta 2020, kuma tana son a gaggauta kammala maganar kafin ƙungiyar ta yi sabon mai horarwa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kociyan Liverpool Jurgen Klopp zai bar ɗan wasa Matip na ƙasar Kamaru ya bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta ce ba za ta sabunta kwantiragin ɗan wasanta ɗan ƙasar Faransa ba Allan Saint-Maximin, kuma a shirye take ƙungiyar domin ta bar ɗan wasan ya tafi duk ƙungiyar da yake so a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Chelsea da sauran ƙungiyoyi ke zawarcinsa. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus RB Leipzig na sha'awar sayen matashin ɗan wasan gaban Arsenal Folarin Balogun mai shekaru 21, wanda yake taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ke zaman aro. Sai dai ƙungiyar ta ƙasar Jamus tana son amfani da Balogun ne domin maye gurbin Christopher Nkunku, wanda zai bar ƙungiyar ɗan ƙasar Faransa wanda zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, bayan har yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba su cimma yarjejeniyar dawo da ɗan wasanta ba Mason Greenwood atisaye da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A cewar wata jarida Daily Express, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan za ta yi sha'awar sayen matashin ɗan wasan gaba mai shekaru 21, kuma a shirye take ta ba shi dama ta biyu a babban filin wasanta a kakar wasa mai zuwa. AC Milan za ta jira hukuncin ƙarshe tsakanin ɓangarorin guda biyu, wakilin Greenwood da kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, domin fara zawarcin ɗan wasan. A nan kuma, kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya gargaɗi 'yan wasansa na Barcelona cewar dole su mai da hankali domin samun nasarorin wasannin da suka rage musu a gasar La Liga domin ci gaba da ba da tazara a saman teburin gasar La Ligar da ke ƙasar Sipaniya. A nan kuma, shin ko kun san cewar Achraf Hakimi shi ne ɗan wasan ƙwallon ƙafa a Afirka ɗaya tilo da ya taɓa taka leda da ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan duniya irin su Lionel Messi, Cristiano Ronaldo da Neymar da kuma Kylian Mbappe da Karim Benzema da Erling Haaland, amma bai da ko sisin kwabo kuma bai mallaki manyan motoci ko gidaje ba ko kayan alatu na rayuwa ba, in ban da riguna guda uku da.
Takalmi ɗaya da ya mallaka. An bayyana cewar a wannan makon budurwarsa ta maka shi kotu, inda ta nemi a biya ta ko a ba ta rabin dukiyarsa, sai dai aka shaida mar cewar ɗan wasan ba shi da komai, komai nashi da ya mallaka, ya mallaka su ne ga mahaifiyarsa, ita ce take ɗaukar albashinsa da sauran kayayyaki, gwalagwalai da kadarorinsa gabaki ɗaya. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar hukumar gudanarwa ta Tottenham ta amince ta biya sama da Euro miliyan 70 a kan ɗan wasa Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Spain domin mallakar ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma wata jarida ta bayyana cewar Harry Kane ya shiga ruɗani bayan da ƙungiyarsa ta Tottenham ta gabatar masa da sabon tayin kwantiragi, inda a ciki ta yi masa alƙawarin kawo sauyi, ciki har da sabon mai horarwa wanda zai gaji ƙungiyar a ƙarƙashin horarwa ta Antonio Conte. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Bayern Munich su ne kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan.